Sun fi wahal da mai so da ƙaunarsa rayuwa. Mata sun fi wahal da mai so da ƙaunarsa rayuwa.
Maza suke azabtar da masu san su duk sabida nuna ƙauna a rayuwa.
Yan zamani na sani dole sai ka ban gaskiya. Mata suke sa masoyansu fama da ƙarangiya, kuma suna sa ɗan saurayi ya ji baya ƙaunar duniya, su ta rarraba masa hankali har su sa jininsa hawan hawa.
'Yan maza suke azabtar da masu san su duk sabida nuna ƙauna a rayuwa. To ruwan zuma ka san so gaman jini ne, babu kyau gudun masoyi. Wanda duk ya baka ƙauna da kyau ka bashi, zuciyarka babu shayi. Na ga yadda 'yan maza suke batar da mata har su sa siyo bilayi. Kai faɗa kawai kake yi, amma ka da ba kamar ya so na mata a rayuwa.
Mata sun fi wahal da mai so da ƙaunarsa rayuwa. Saurayi sai ya kira budurwarsa sau 10 wuni ɗaya, amma ba za ta ɗaga ba ballantana ta yi masa godiya. Bai tsagaitawa da tura sako dare da rana da safiya, amma sai kaga ko kaɗan gunsa ba ta nunin damuwa.
Maza suke azabtar da masu san su duk sabida nuna ƙauna a rayuwa. To ka san rashin ganin mu ko kwajin muryar muke saka mata su zautu. Duk abin da za su yi dan nunin bajinta za su yi ko sun azabtu. Sukan yi baiwa saurayi jiki da dukiyarsu duk sabida sun amintu. In kai ruwan zuma ka adada kanan batun ka dan ko ba kamar ya mata. Kyautar kulawa.
Mata sun fi wahal da mai so da ƙaunarsa rayuwa. Da zamani ka gane mata dangi na zuma, sai ka hura wuta gare su yau za ka ji daɗi gobe ma. Amma idan ka sake wuya ka miƙa sai sun yanka shi ma. Na gani a kaina babu ja duk da dai har yanzu ina ruwa.
Maza suke azabtar da masu san su duk sabida nuna ƙauna a rayuwa. Ruwan zuma ka bar batun soyayya tun da ba kamar ya mata. Duk abin da za mu yi wasu to sai kashe da babatun mafi su bauta. Dan kwaso sake wasu kula ƙwarai hakika wanda babatun mugunta. Wallado abin buƙata ni zana ba su tun da ba kamar ya mata.